Manyan ƙasar Makka ga lokacin da Kaba ya crack, ya tsatsage, sai ka ce za a rusa a sake gina shi. Aka sake gina Ka'aban nan. Sai ya kai lokacin da za a ɗauki Hajar Aswad a mai da shi mazauninsa. Sai wa'yangan gida suka ce kamar a'a, kamar manya manyan gidaje guda huɗu ne. Wa'yangan gida suka ce a'a, su da su ya kamata a ce sun ɗauki wani dutse sun mai da shi mazauninsa, saboda ya haka wani daraja ne ga gidan. Wa'yangan suka ce a'a, su da su yi. Wa'yangan suka ce a'a, su da su yi. Sai abin da zama kamar gaddama tsakanin junansu. Sai ɗaya wani bawan Allah sai ya shigo cikin zai same cikin wannan hali. Bawan Allah ya ce kamar, me ke faruwa ne? Gidan ɗakin Ka'aba kuke rigima, za ku rigima tashi hankali. Sai suka ce ba wani abu ba ne, ga abin da ke gudana tsakanin juna. Mace to ku yi haƙuri, zan ba ku wani magani. Ku duba wannan ƙofar ga, ƙofar ga, ƙofar gari na Ka'aban ga, wanda zai kullu kan ƙofa ya shigo, ku bari ya muku hukunci. Da Allah yake karimu rahimun, ba wani bai shigo ta wannan ƙofa sai Annabi Muhammad. Yana shigowa, kowane abin da ke ya faru. Ya ce to ku haƙuri, ba tashi hankali za a yi ba. Sai ya cire mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa, ya ɗauki dutsen Hajar Aswad ne ya ɗora kan mayafinsa. Sai ya kira wannan gida, manya daga cikin zo kama nan, manyan gidan so kama nan, wanda so kama nan, wanda so kama nan. Sai ya ce ku cira sama. Ka ciro sama, sai ya cire dutsen da hannunsa mai albarka ya ɗora shi mazauninsa inda yake yi. Sai kowanne ya rubuta juna, ana farin ciki da juna bayan tashi hankali. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sifarsa kenan na amin. Yana da yawa, ba su da iyaka. Na'am. Taqarrubu, ai an kusa da zuwa ga hararan Allah. Fa qurribu, an kusa da zuwa ga hararan Allah. Na'am. Shi Annabi Muhammad shine cikakken duka, shi ya cika, shine insanul kamili. Kamar da malamin ke faɗa mana, babu wanda ya cika kamar Annabi Muhammad. Mu duka wani ƙansu ne, amma Annabi Muhammad shi ya cika. Al-Mahmud, wanda Allah ya mai suna, yana magana batun Annabi Muhammad kan bashi bashi, ya kai wani matsayi har yana cewa anta habibu, kai ne masoyin Allah da gaskiya. Annabi Muhammad Al-Mustafa, abin zabin Allah, al-muqarrab, abin kusantawa ga hararan Allah. Wa shahida Allah, hakika Allah ya yi shaida haka, al-azim, mai girma, bi annahu, cewa da shi azimun, mai girma ne Annabi Muhammad, da har halki, da fiyayyen halitta. Khuluqun, khuluqun, ai ta'ada manzon Allah muhazzabun, mai tsarki ne, ta'ada shi duka masu tsarki ne. Alaihi salatu llahi, tsira Allah ya tabbata a gare shi, summa salamuhu, sannan amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wani irin salati biha, da ita ne matlabun, abin nema za su salatu, wani irin salati biha, da ita ce matlabu, abin nema, yanƙaru, zai jayu, lil abdi, ga bawa.
عليه صلاة الله.
Alaihi salatu llahi, tsira Allah ya tabbata.